A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba ƙasar masu fa'ida sosai da muhimmanci a wannan gida, insha Allah yau mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka, wanda muka masa laƙabi da a duk zaluncin mutum bai isa ya cutar da kai ba insha Allah. A wannan sirri sirri ne nan mai fa'ida sosai, wanda game da wanda suke son za su zalunci mutum, kowane irin zalunci ya kulla, da yarda Allah ba za a iya cutar da kai ba matuƙar ka riƙe wannan sirrin ka yi sa yarda aka faɗa. Cikin ikon Allah subhanahu wataala za a samu kariya ta inda wa a zato insha Allah. A zalunci ya danganta ne ta fannoni da dama. Akwai wanda zai nuna maka zai zalunce ka a zahiri, ko wani zai nuna zalunce ka a baɗini, ma'ana baka san zai zalunce ka ba kuma sai zo sai zalunce ka. Saboda haka dukkan yadda mutum ya riski kansa, insha Allah zai zama cewa ya riƙe wannan sirri, da yarda Ubangiji zai samu kariya sosai. Abu mafi muhimmanci shine a rayuwa ba kowa ba ne zai nuna zai zalunce ko zai shirin zaluntar ka, amma idan ka riƙe sirrin nan insha Allah da yarda Ubangiji babu wanda ya sai zalunce ka, saboda rayin sani zaka riƙe sani ya zama cewa kamar lazimi a tare da kai, ko wani abu wanda zaka ringa yi kullum. Cikin ikon Allah subhanahu wataala duk lokacin da buƙatar kan ta taso zaka samu kariya ta inda baka yi zato ba cikin ikon Allah subhanahu wataala. Za a samu wani a zahiri zai nuna zaluntar ka zai yi akan wani haƙƙin ka ne ko wata gaskiya taka. To amma me matuƙar ka fahimci wannan, za ka riƙe wannan wurdi. Idan ka riƙe sa, in Allah da ya samu biyan buƙata, kuma insha Allah bai sai zalunce ka ba. A mafiya lokuta wasu lokacin mutum yana cikin gidansa bai san hawa bai san sauka ba, sai zama cewa su azzalumai ko da rana ko cikin dare sun zo za su zalunce sa, ko da wata manufa ko sata ko dai wani abu na cutarwa da dai sauransu. To matuƙar kana yin wannan wurdi, insha Allah ka riƙe wannan sirrin, in Allah ya da mutum bai isa ya samu damar da zai zalunce ka ba. Haka wasu lokutan da yawa tafiya ce za ta kama mutum zai tafiya ne zuwa wani waje, to zai tafi misali ina kan abun hawa ne ko ina tafiya a ƙasa, sai ya ji labari ko ya tarar da wasu azzalumai waɗanda su yi cutarsa ko su masa wata sata, ko dai irin misali zamani da ake ciki yanzu na masu garkuwa da mutane ko 'yan bindiga ko dai wasu azzalumai wanda suke da makamanci irin wannan. To matuƙar ka riƙe wannan sirri, daga lokacin da ka riske wannan, to ka riƙe wannan sirri, insha Allah za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala, kuma za a samu kariya a abin da ake tsoro insha Allah, wanda ake tunanin zai zalunci ne zuwa gare ku insha Allah. A da sirrin yake shine ana yin sa ta siga guda biyu. Siga guda biyu shine nan, siga ta farko mutum zai iya riƙe wannan sirri na aljabbaru. Aljabbaru ana karantawa kafa 41, ma'ana za ka iya riƙe sa a lokacin, ma'ana kowace sallar farilla. Idan mutum ya idar sallar farilla, ma'ana tun daga sallar asubahi har zuwa sallar isha'i, a kowace rana idan ka idar sallah za ka iya karanta wannan sirri na aljabbaru kafa 41. Idan kuma wannan ba zai yi maka ba, za ka iya karanta kowace rana kuma ko da wani lokaci. Misali a kowace rana an ka dama za ka karanta kafa 41, shi ma za ka karanta aljabbaru insha Allah, shi ma wannan a ɗaya yake da wancan, za a samu kariya matuƙa. Ko kuma idan wannan bai maka ba, ko a baka riƙe wannan a matsayin lazimi ba, sai kuna cikin tafiya ne, misali kamar yadda na faɗa baya, a cikin mota ne ko wani abin hawa dai, sai kuka ji labari cewa ga wasu azzalumai suna cutar da mutane, ko ba ku riske su ba, kuna cikin mana ya kasance a kuna cikin tafiya ne kawai sai kuka riske su, ba wai labarin su kuka ji ba. To insha Allah daga zaran ka ji wannan, insha Allah za ka riƙe wannan sirri na aljabbaru, za ka rinka karantawa kafa 41, aljabbaru aljabbaru. Matuƙar karanta 41, in ka karanta sai ka yi addu'a ka roƙi Allah ya ba ku kariya kan su. To insha Allah matuƙar mutum ya wannan, ba ma shi ba, ko da wasu ne ke tare da su, in Allah ya samu kariya cikin ikon Allah subhanahu wataala. Kuma dukkan wanda ya zo ne zalunta ko zalunci akan haƙƙin ku, to insha Allah ba zai samu nasara akan ku ba cikin ikon Allah subhanahu wataala insha Allah. A riƙe wannan sirri, yana da fa'ida sosai kuma yana da muhimmanci, yana da kyau yan uwa dukkan wanda ya saurari wannan shiri ya ƙoƙarin ya sanar da wasu suma domin su amfana, domin a wannan sirri yana da fa'ida sosai. Kuma in Allah da ko da yara ne nan, yana da kyau a koya musu wannan sirri, a daina faɗa masu daina karanta kafa 41 in Allah da kowane irin zalunci ne. Waɗannan na kawo su ne a taƙaice a wanda suke zan iya zuwa da su, amma insha Allah in dai abu ne wanda za a zalunce ka.
Wanda za a yi maka shi ba ka ji daɗi ba, to matuƙar ka riƙe wannan sirri, in Allah da za a samu biyan buƙata ta kariya daga Allah subhanahu wataala a cikin ikon Allah kuma da yardarsa insha Allah. Kamar yadda na faɗa, kafa 41 ke karantawa, ana karantawa kullum idan mutum yana ra'ayi, ko kuma mutum ya karanta bayan kowace sallar farilla. Wannan ma zai fi muhimmanci kuma ba wani abu ne mai yawa. Aljabbaru kafa 41 a kowace sallah ne, ina ganin ba wani abu ne mai wahala, wanda zai kasance mutum duk bayan ya yi da sallarsa, a bayan ya yi sauran lazimai da ake yi, zai iya karanta mana wannan wurdi aljabbaru kafa 41. Insha Allah mutum ya riƙe wannan a matsayin lazimi, to zai zama cewa bai zama masa wahala ba, ko da yaushe zai iya yin sa, kuma ba wani lokaci zai ci masa ba insha Allah. Kuma zai kasance yana samun kariya a kowane lokaci. In har ka riƙe wannan, to in Allah da kai da iyalanka da dukkan wanda ke tare da su, in Allah da ba ma kai ba, ko da a gida ne ko makota ne, in Allah da ya samu kariya, babu wani wanda ya zalunce ka akan haƙƙinka ko akan wata buƙatar tashi ya zo ya ce zai zalunce ka insha Allah. Ko mace ko namiji, babba ko yaro, kowa zai riƙe wannan sirri, in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata. Kuma wurdinsa ake yi, wurdinsa ake, kamar yadda na faɗa baya dai, wurdinsa ake insha Allah. Sai a dage a riƙe sosai, kuma za su samu fa'idarsa cikin ikon Allah subhanahu wataala insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Dukkan abin da na faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Abin da muka yi kuskure kuma a bisa rahin ilimi ko rahin fahimta ko tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kuma ya ba mu ikon gyara insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku iya magana a number waya kamar haka, a 09169020915 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.